Littafin Ƙirjin Ƙanwata kashi na 15. Malam Musa ya ce, "Ke dai ki yi haƙuri ki bani dama kawai. Wallahi ke kin san cewa kin taɓa mini ainihin Malam Musa, kin taɓa min abin da ya kamata ya samu abin da yake so. Ke kin shina inda ke ne ɗaga miki sha'awanki haka, ke ma kin san ba za ki yarda ba, sai ki ce dole sai na miki abin da kike buƙata." Ta ce, "Gaskiya Malam Musa, yanzu kam gaskiya ba zai yiwu ka shige ni ba." Ya ce, "To shikenan, ba damuwa Hajiya, na haƙura ba don na so ba. Amma to Hajiya, kin san wani abu ne?" Ta ce, "A'a, sai ka faɗa Malam Musa." "To don Allah ki bani dama, ina so na ɗan yi romantic ɗinki kamar na minti 5, na ɗan samu ɗan kawo ruwa. Kin ji? In ya so ko da hakan na samu ma sai na yi haƙuri." He, wato ta yaro kyau take bata ƙarko. Ta ce, "To shikenan Malam Musa, tunda iya romantic ne ba matsala, na baka minti 10 ma." Ya ce, "To shikenan Hajiya, ba komai, na gode." Zare kayan jikin Hajiya ya yi gaba ɗaya. Ta ce, "Ina ce min ka yi romantic." Ta ja riganta ta mayar da wandonta, ta ce, "A'a, iya romantic muka yi da kai, saboda haka ba maganar cire kaya." Ya ce, "To ba matsala, hakan ma ya yi." Ya ce, "Amma ni kan ai zan iya cire nawa ko?" Ta ce, "A wannan kan ai ra'ayinka ne, in ka ga dama ka yi zigidir." Tana faɗan haka kuwa zigidir ɗin ya yi. Daga shi sai boxer, wato gajeren wando, shi ne kaɗai a jikinsa. Kamo ta ya yi ya manna ta da ƙirjinsa, ya matse ta sosai, ya riƙe ta yana shaƙan ƙamshin jikinta, ita ma kuwa tana shaƙan ƙamshin jikinsa. Bata ankare ba kuwa sai ta kalla ya haɗa bakinsu waje ɗaya yana ta faman tsotson bakinta. Ta yi yunƙurin ta yi magana amma ina, sai wani tsotson bakinta yake, yana wani shan bakinta, yana mata wani kissing gaba ɗaya. Ji ta yi gaba ɗaya ta ɗan fara harbawa, ta ji gaba ɗaya ilahirin jikinta sun wani sauyawa, sun ɗauki wani kala, sun ɗauki wani yanayi da ita kanta bata san ya wannan labarin yanayin ba. Kawai dai ita da damuwanta kawai shine ya gama abin da zai yi ya ƙyale ta, domin tana so ta je ta yi wanka ta ɗan kwanta ta huta zuwa kuma yayan nata ya dawo. Ita abin da kenan ta sa a ranta. Shi kuma Malam Musa so yake sai ya fitar da ita a hayyacinta, sai ta buƙaci da kanta ya sa mata sandan girmansa. Haka ko aka yi. Ya ci gaba da faman yi mata tafiyan tsutsa a jikinta, yana ɗan shashafa ta, yana ɗan zura mata hannu. Daga bisani hannunsa ne ya je kan ƙasan maranta, yana ɗan shashafawa, yana shafawa, ya je kan cibiyanta yana shashafawa, haka yana haurawa hannunsa ta ƙasar rigan nononta ya shiga ta ƙasa. Ƙirjinta ne dama already ya riga ya cicciko. Ya fara ɗan shafa tsakanin dukiyan fulaninta yana shafawa. Daga bisani hannunsa ya kai kan dukiyan fulaninta yana ɗan mammatsawa, yana matsawa. Ɗayan ma mammatsawa yake yi a haka a haka a haka, yana matsawa cikin salo da dabara irin nasu na tsohon hannu wanda ya ga jiya ya ga yau, yana shashafawa. Daga bisani hannunsa ya kai kan ɗan tsinin ɗan dabino, kan ɗan tsinin dukiyan fulaninta ya ɗan murza, ta ce, "Ah, ah, ah." Ya ƙara murza ɗayan ma, ta ce, "Ah, ah, Malam Musa, ah, ah." Haka ya ci gaba da faman mummurza mata, yana mummurzawa. Ya kalla fa yarinyar nan tana da faman wani murtuke-murtuke, wani shure-shure, wani lambe-lambe, wani sambe-sambe. A haka ya samu ya ɗan zare mata ɗan ƙaramin rigan da yake jikinta, ya yadda shi a gefe. Ba magana ba baki, kawai illa kallon shi kawai da take yi ido cikin ido. Ta ma rasa ta ina za ta fara, ta ma rasa ta ina za ta fara yi masa maganan cewa ai ba su yi da cire kaya ba.
Bakinta ne ya kasa yin magana, bakinta ne ya kasa yin motsi kawai in ban da kallonsa kawai ba abin da take yi. Haka dai shi kuma ya ci gaba da faman yi mata abin da yake da buƙata. Daga bisani shi ma ya ɗan cire ƙaramin wandon da yake jikinsa. Ya ɗan cire kuwa ai sandan girmansa ya ɗan ɗauka, ya ɗan goga mata a hannunta. Ai ji ta yi gaba ɗaya sha'awanta ya ƙara tashi, ya ƙara tashi sosai fiye da da. Ji ta yi kawai ina ai ba ta so ma ya bar jikinta saboda yadda yake mata abubuwan da take da buƙata. Haka ko aka yi, hannunta ya kama ya shafa a kan sandan girmansa. Haba wani ah ah abin da take faɗa kenan. Shi kuma da ya duba tana da buƙatan haka ya ƙara shafa mata, yana ƙara shashafa mata. Ai kawai sai ji ta yi ya cika mata bakinta da sandan girmansa. Kawai ta cigaba da faman tsotsa. Tana tsotsa hakan nan tana da faman tsotsa. Shi kuma hannayensa duka biyu suna kan dukiyan fulaninta masu tsinin nan, yana da faman shashafawa, yana gogawa, yana shafawa, yana shafawa, ya tsotsi nan ya lashi nan. Ita da kanta ta buƙaci kawai Malam Musa ya shige ta. Shi kuma da ya fahimci cewa tana buƙatar ya shige ta sai ya ƙi, sai ya ci gaba da faman yin romantic ɗinta. Ai tsaba tana buƙatar ya shige ta har kuka da hawaye sai da ta fara yi masa saboda yadda take da buƙatar ya shige ta. Tukunna fa kafin nan ya fara shiganta. Shiganta ma na wani ra'ayi ya fara yi mata, yana mata irin gwatson manya dalla dalla, sai ya yi kaɗan sai ya bari, sai ya yi kaɗan sai ya bari, sai ya yi kaɗan sai ya bari. Ita kuma ta fara ƙaguwa kawai da ya yi mata abin da ya kamata mana. Mene dai tsaya yana yi mata wani gwatso cilli cilli ko filla filla. Haka kawai ta ji ya riƙe, kawai ya riƙe mata wuta kawai. Kawai sai zura mata yake, sai zura mata yake, zura mata yake, sai gwatso yake mata. Gwatso kawai, gwatso iya gwatso. Ta ce, "Malam Musa, ina ce mun yi da kai iya romantic ne." Ya ce, "Wallahi ni ma kaina ban san ya aka yi haka ba." Habba gwatso ko yake mata, gwatso iya gwatso yake mata. Gwatso iya gwatso yake mata. Sai da ya mata gwatso sosai daga bisani ya fara ɗan ƙoƙarin dainawa saboda shi ma yanzu ɗin ya ɗan gaji. Amma ita tun da ya fara yi ma ta ji ta gaji, ta ji ya kamata a ce ya bar ta haka ta huta. Amma saboda jaraba irin na Malam Musa haka ya dinga yi mata abin da yake da buƙata. Ya ɗauki tsawon lokaci, yanzu kan ma ya kai minti 40 yana zura mata sandan girma. Daga bisani dai ya fara ƙoƙarin fara sassauta mata. Ya fara ƙoƙarin sassauta mata. Haka dai ya dinga yi mata abubuwa kala kala. Yana yin wannan, ya yi wannan, ya yi wannan, ya tsotsi nan, ya lashi nan, ya tsotsi nan, ya lashi nan. Haka dai ya dinga yi mata abubuwa mabambanta na wani salon jan hankali. Ita kanta ta sara ma wannan dattijon ɗin saboda gashi dai tsoho da shi, amma duk wani abubuwan da ya kamata a ce ya ma mace wanda hankalinta zai tashi, ba abun da bai mata ba. Kawai ƙara juya ta yayi, ya ci gaba da faman aikinsa kawai. Kawai ya ci gaba da faman zuzzura mata kayan aiki kawai. Idan ya zura mata sai ya manna ta, sai ya manna ƙasan shi da ƙasanta saboda wai shi a nashi ganin ɗin so yake ya yi mata abubuwan da da kanta za ta neme shi ko da daga baya ne. Kuma haka aka yi sa'a ya dinga yi mata abubuwa mabambanta, abubuwa kala kala yadda ya kamata. Ita da kanta kawai ta ce, "Malam Musa, ah Malam Musa, ah Malam Musa." Ɗaga ta yayi a karo na biyu, ƙirjinta nan ya ƙara zura ma ido, yana ganin tantsa-tantsan nonuwanta ya ce, "Kai Hajiya, wato Hajiya in fa ƙirji ce, in fa ƙirji ne Hajiya, Allah hore mai ƙirji gaskiya Hajiya. Ki duba fa tantsa-tantsan dukiyan Fulani kin nan fa yadda gaba ɗaya suka wani shine suke ɗauke idon mai kallo." Ta ce, "Malam Musa kenan. Ai duk tantsa-tantsan dukiyan Fulani na bai kai sandan girman ka ƙwari da kauri da iya sarrafa mace ba." Ya ce, "Wannan kan ba daban ba.
Ai shi wannan daban. Ta ce daban kuma, kamar yadda nake gadara da dukiyar Fulani na, kai ma haka kake gadara da sandan girman ka. Ya ce eh to haka ne kan, amma kima kin san babu haɗi ai. Ta ce Malam Musa kenan, kai wallahi wani lokaci idan kana abu ba Allah gaba ɗaya ce ha. Ya ce ke dai ki bari kawai, ai na san abu da ke gani, ki duba fa ƙirjin kin nan inda ya ciko. Ɗaga ta yayi ta tsaya a tsaye ya ce kalla fa Hajiya, kalla wani tantsa tantsan dukiyan Fulanin ki ba yadda suka hallara suka buwaya suka bayyana. Haba Hajiya, ke kin san idan nan same ki kamar na sati 2 ko wata ɗaya, a ko da yaushe kullum ina miki wutsiya yadda ya kamata. Zan miki da daddare, dan miki da safe, dan miki da rana. Ya ce Hajiya, a rana dai na hauki sau uku, na hauki sau uku a rana, kuma kowane hawa kada na yi ƙasa da awa ɗaya ina kara miki sandan girma na. Haba Hajiya, ke kin san dole in sauya, dole na yi ɓulɓul, dole in samu abin da nake da buƙata, dole ne Hajiya na yi fresh, na yi haske. Ta ce to yanzu ɗin ma ai ka same ni ai, yanzu kan me ya rage, tunda duk wani abubuwan da kake da buƙata ina yi maka. Ya ce eh Hajiya haka ne kam kina yi mini, amma kin san yana da kyau a ce duk sanda kike da buƙatan ki nan same ki, ba wai sai na tsaya wai sai wani ya fita a sai wani ya abun nan sannan. Ta ce amma dai ka san dai yanzu dai yaya na da tafiyansa gida ina ga ya kai wajen kwana 5 ko 6, kuma ko da yaushe a kwana 6n nan kwana ɗaya ne fa kawai ka hau ni so biyu, amma duk yawanci kwanakin nan da suka wuce so nawa kake hawa na? Kana hawa na so huɗu so biyar, so huɗu so biyar, so huɗu so biyar, kuma kowane hawa da kake yi, kuma kowane hawa na da kake yi ba ka gaza awa ɗaya, awa ɗaya da rabi. Akwai fa sanda fa da ka hau ni fa Allah Malam Musa awa 2 kai a kaina kana ta yin abu ɗaya. Ni wallahi har ma ka ban mamaki gaba ɗaya, saboda a lokacin fa inda ba dan na maka plan na ɗan ture ka ba, ina ga fa da a lokacin Allah Malam Musa dan su ma kan zan yi, saboda yadda kake min abubuwan nan su ma kan Allah Malam Musa zan yi ta. Ya ce kai Hajiya ke ba wallahi wani lokacin ɗin kin fiye sheri Allah. Ta ce Malam Musa kenan, wallahi ba sheri nake yi ba, ba sheri nake yi ba Malam Musa, kai ka shina ai abun da yake na faɗa maka wallahi. Amma yanzu kan ai na san cewa za ka ɗan ɗaga min ƙafa ko? Ya ce eh, eh haka ne, amma dai kima kin san ba wai don na so ba, kawai dai don kin dage ne. Ta ce eh to ai dama ka san shi dama abun da mutum yake so ba wai ko da yaushe yake samu ba. Ya kamata dama ka dinga ɗaga min ƙafa ne saboda yanayi, ko ba haka ba, saboda yanayin rayuwa kada ya zamana kuma ka sa ni a gaba kana ta yi mini sandan girman ka, kuma a zo a samu akasi kuma ya zamana na dawo jin tsoron ka. Hajiya kenan, kar ki damu Hajiya, ai ni kan tsoro na ba za ki ji shi ba. Kawai dai ke kin san kawai rakin ki ne kawai irin naki, amma Hajiya haba ni me a nan ne, me a jikin sandan girma na ne? Cire wandon sa ya ce kalle shi fa. Ta ce Malam Musa kalle shi fa, dan Allah, dan Allah Malam Musa kalle shi fa, kalle shi yadda yake Malam Musa, kalle shi fa. Haba dan Allah, ai wallahi Malam Musa kai shi ne kanka ne ka san cewa sandan girman kan nan wallahi wane yaro. Ya ce ni kuma kin ga gaba ɗaya kina ta magana nan ne fa gaba ɗaya ni bana ganin komai. Ta ce eh to ai dama Malam Musa kai ba za ka gani ba saboda ai kai yana jikinka ne, shi yasa komai zan faɗa ma ba za ka gani ba. Ya ce to shikenan ba komai na ji. Hannunta ta sa ta riƙo sandan girmansa ta ce kalle shi fa yadda yake a hannu. Ya ce kin gan nan ko ke fa kina da son jin magana, kina da neman ƙara tada zaune tsaye. Yanzu ki riƙe min sandan girma na a hannunki gamgam kin riƙe shi.
Ta ya za a yi baran ji sha'awa na ya motsa ba? Ta ya za a yi baran ji in turmushe ki ba? Ta ya za a yi baran ji in soka miki sandan girma na a ƙasan ɗan dabinon ki ba? Ta ya za a yi baran ji in manna ƙasa na da ƙasan ki ba? Ta ya za a yi baran man in zura miki shi yadda ya kamata ba? Ta ya za a yi Hajiya ki riƙe min sandan girma na da lafiya na da sha'awa na da kurjini na da dagewa na, a ce wai na bar ki kin tafi haka kawai ba tare da na yi miki abin da kike da buƙata ba? Ta ce to na ji, tun da kai da zaran an taɓa maka sandan girman ka ba ka haƙura sai ka ma mutum abin da kake da buƙata, shikenan na ji na sake, na sake, shikenan baran ƙara taɓa ko da yaushe ba, sai in ina buƙatan ka tukunna sai in taɓa. Ya ce ai to yanzu ɗin ma da kika taɓa ai dole sai na shige ki tukunna, saboda hakan ne zai bani dama na samu sauƙin da nake ji a cikin zuciya na, saboda idan ba shigan ki na yi ba kin cuce ni. Ta ce kai Malam Musa. Ya ce wallahi kuwa, to ai kai ɗin ne Malam Musa, da zaran an baka dama an ce ka yi baka ɗan yin na hankali, sai ka dinga yi ma mutum abu har ya ji gaba ɗaya ya gaji. Ya ce to ba damuwa, yanzu kam zan gyara, zan yi abun kaina. Eh, zan yi abun kaina, wai tusa da kumfa ne ko fitsari da kumfa ne. Ta ce to idan ka fara minti nawa za ka yi? Eh, minti 30. Ta ce ba gashi ba, minti 5 za ka yi. Ya ce haba Hajiya, minti 5 kan yaushe ma na fara jin daɗi, yaushe ma na kawo. Ta ce to minti 15 yayi. Ya ce to ba damuwa, yayin Allah yanta. Haka ta haƙura ta ce to ba matsala, minti 15 fa. Ya ce eh, minti 15 ɗin ma yayi. Jawo ta yayi, ya ɗan zaro sandan girmansa ta ƙasansa, ya ɗan fara goga mata a saman ɗan dabinonta, yana goga mata shi a hankali a hankali yake goga mata. Ita kuma tana ta faman ware baki, tana ta faman saurare, tana ji ta ina sandan girman nan zai fara shiganta, saboda ta san kwanan zancen, ta san abin da zai faru, ta san abin da ba zai faru ba. Kawai tana ta lissafi, to sandan girman nan shiga zai yi wa lokaci ɗaya ko a hankali a hankali zai fara zuzzura mata daga bisani har ya gama. Haka dai ta kasa kunnenta tana ta faman ƙara sauraron ya za a yi ne. Haka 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 har ta ji da kanshi ya fara ɗan zuzzura mata shi a saman ɗan dabinonta, yana ƙara zurawa, yana ɗan shashafawa haka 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 haka. Daga bisani ma cire sandan girmansa ya yi, ya ɗan rinkufo da bakinsa, ya ɗan fara ɗan cizon ɗan kan ɗan dabinonta. Wani daɗi take ji, ga daɗi, ga ruwa da yake zubowa coye coye coye, sannan ga shi yadda yake mata a saman ɗan dabinonta. Ah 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 da Malam Musa, ah Malam Musa, ah ah, saboda gaba ɗaya yana ta faman sarrafa mata ɗan dabinonta da bakinsa, yana sarrafawa yadda yake da buƙata. Ita kuma banda ah ah ah, gaba ɗaya ta rasa ma ya za ta yi. Kawai damuwanta kawai ya cire bakinsa a saman ɗan dabinonta, saboda in ya ci gaba da mata wannan abun da yake mata ɗin za ta iya shiɗewa. Za ta iya shiɗewa. Malam Musa, Allah sarki, duka duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a littafi namu na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai sosai. Sannan kuma ina farin cikin sanar da ku cewa matan aure ya kamata ku gyara kanku yadda ya kamata. Ga magani nan na gyaran aure, ga mai buƙata sai ya yi magana domin a basa. Maganin gyaran aure shine maganin sanyi, saboda yanzu sanyi ba ƙaramin illa yake ma ma'aurata ba, saboda akwai sanyi da yake kama ma'aurata wanda idan sanyin nan ya kama ku dole za ku ji gaba ɗaya ba kwa jin daɗi yayin mu'amala na aure. Saboda sanyi ya kasu kala-kala. Akwai sanyi mai tsatstsaga gaba, akwai sanyi mai ɗauke sha'awa, akwai sanyi mai sa fitan farin ruwa, akwai sanyi mai sa zafi yayin mu'amala na aure.
Da zarar mijinki ya zo ya fara shiga ƙasanki, za ki ji zafi, shi ma zai ji zafi, zai ji ki baki da wani ni'ima, ba wani daɗi. Ƙarshe ma waje zai je ya samu wata a waje ya mata abun da yake da buƙata kuma ya biya ta. Ke kuma kina nan a gida matar shi na sunna, amma saboda rashin sanin kanki shi yasa za ki ga kina ta faman jin haushi. Amma muddin kika sayi maganin sanyin nan kika sha, shi ma ya sha, sati ɗaya kowannen ku ya warke, ya samu lafiya. Kowannen ku da ku ji yadda kuke da buƙata. Za ku ji kowanne yana jin daɗin ɗan uwansa, saboda kowanne zai ji kawai in ba wane ai ba zan rayu ba. Wannan kenan. Kun ga kenan magani ya yi aiki, sannan kuma magani ya ƙara inganta zaman aure. Na gode sosai, daga ni naku Ɗan Bello.